الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi a 21 ga watan Jumada Ula, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 a shekarar haihuwa Annabi Isa, wacce kuma hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wannan kuma shekara ta 2021 ko? Muna haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jambulo Second Gate, wanda haɗuwarmu a wannan rana ta ranar Lahadi muna karanta littafi mai tarin albarka mai suna Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, wanda babban malami ya tattaro hadisai masu yawan gaske ya tattara al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su samu guziri na tafiya kiyama. Allah ya saka mi da alheri. Kuma wannan littafi da muke karantawa, Allah ya sa ya zama amfani gare mu, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Idan ba a mance ba, satin da ya gabata mun fara babi na 68, babul wara'i wa tarki shubuhati, wanda mun tsaya a hadisi na 589, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa lallai Annabi sallam ya samu wani dabino ƙwaya ɗaya a kan hanya. Sai Annabi ya ce, ba dan ina tsoron wannan dabinon kar ta kasance ta sadaka ba ce da na ci. Wato ya nuna tsantseni na duk abin da yake haramu a kansa da baya tabbas, to bai haiki masa, yana ƙyale shi. Kuma akwai hadisin da ya nuna cewar Anas, Hassan ya ga dabino a hannun a ƙasa, ya ɗauka zai ci, har ma ya sa a bakinsa. Annabi sa hannunsa ya ƙwaƙulo, ya ce, kai baka san mu ba masu sadaka ba ne? Wato jinin Annabi baya cin sadaka. So sadaka ƙazanta ce ta mutane, to Annabi ya tsarkaka ƙazantar mutane. Shi sa kowa zai iya cin sadaka, amma ban da jinin Annabi. Inda ya inganta jinin Annabi ne, to haramun ne ya ci sadaka ko zakka. Eh, zakka ko sadaka haramun ne ya ci. Komai talaucin sai dai ya haƙuri. Eh, ba magana ya ci, haramun ne. Eh, za mu ta hadisi wanda dama mun ce hadisan da suke biyo baya suna da alaƙa da juna, ba za mu shiga ba saboda suna da alaƙa. Malam ya ce, wa anin Nawas bin Sim'an radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas. Rawahu Muslim.
Mun samu hadisi da Annawas bin Sim'an, Allah ya ƙara a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albirru, nagarta ko aikin alheri, shine husnul khulqi, kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a. Duk abin da ya ƙunshi albirru, duk abin da ake cewa albirru, duk wani aikin alheri da shiga ƙarƙashin albirru sunansa husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Annabi ya ce wal ismu, to duk abin da ake cewa laifi ko abu mara kyau ko abin da za a samu alhaki a kansa, ma haka fi nafsika, abin da ka ji ƙaiƙayi a ranka, kai taraddudi a ranka, ka ji kai wannan abu ba ka san sa, wa karita an yattali alaihi nas, har ma ba ka son mutane su tsinkayi abin da kake yi, wannan abin da ka yi, to wannan shine laifi. Wannan zaka abu ne wanda yake a fili, abu mai kyau kowa yana son sa ko kuma yana son kowa ya gani. Abu mara kyau kuwa, na farko a zuciyarka zaka ji baka so, ko da inda zuciyarka lafiyayya ce da imani, ba ta samu matsala wajen saƙo ba, wajen saɓa wa Allah, har an saba da shi, ka sa kowanne sun saba da saɓon Allah ko ba sa jin wani ainihin ƙaiƙayi a zuciyarsu. Wannan ba a magana a kansu, domin wannan shaiɗan ya riga ya gama da su. Kai da kake da imani, kai ne kake da wannan ma'aunin. Da zarar ka ji wani abu a zuciyarka bai ma ba, to tsaya za ka yi, ba za ka yi haike masa ba, ba za ka je ka aikata ba. Za ka yi ƙoƙari ka nemi hukuncinsa, ka nemi mai halaccinsa ko haramcinsa, sai ka ƙoƙari ka nema. Wannan shi ne abin da yake bambancin da mai imani lafiyayye da kuma mai imani mai ainihin rauni. Duk wanda ya saba da saɓo, wani ya saba da shi ya zama ba zai ba ganin ma laifi ne, har ya gama shi, ya ƙara yi gobe, ya ƙara yi jibi, ba ganin laifi. Kai ko da kake da lafiyayyen imani, zuciyarka tana da ba ta da cuta, to ta irin wannan laifukan kana jin zuciyarka za ta yi, ga zuciyarka ta ba ta karɓa ba. To wannan shi ne ake cewa laifi, kuma shi ne ake cewa mutane kana ba ka son su ga abin da kake yi. Shi ne malam ya ce haka ai bilha'i almuhmala wal kafi ai haka taraddada fi, wanda kake kokonto, kai kawo a kansa, kai kawo kake kokonto. Wa an Wabisata bin Ma'bad radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala. Wabisa bin Ma'bad, Allah ya kada a gare shi, ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin yayi wa manzon Allah magana, sai annabi ya ce masa jita tas'alu an birri, ka zo ne domin kai tambaya game da ainihin menene albirru? Qultu na'am. Sai Wabisa ya ce na'am ya manzan Allah. Faƙala, sai annabi ce istafti qalbaka, ka tambayi zuciyarka. Albirru matma'annat ilaihin nafsu. Albirru shine abin da rai take nutsuwa da shi, shine albirru, rai take nutsuwa da shi. Watma'anna ilaihi alqalbu, kuma yake sa wa zuciya ita ma ta nutsu da shi. Muna ganewa? Wato annabi yake koyar da wannan sahabi me albirru shine istafti nafsaka ko kalbaka, ka tambayi zuciyarka, ka tambayi ranka. Albirru matma'annat ilaihi nafsu shine abun da zuciya take nutsuwa zuwa gare shi, ko rai yake nutsuwa zuwa gare shi. Watma'anna ilaihi alqalbu, ko zuciya shi ma take nutsuwa zuwa gare shi. Na zuciya da rai, Anan mun yi daidai da Larabawa. Eh, amma a Larabci zuciya namiji ne, muku a wajen mace ce ko? Eh, haka ne ko? Yawwa. Yawwa. Wal ithmu ma haka fi nafsi. Laifi kuma shine ka ji kokonto a cikin ranka. Wata raddada fi sadri, kuma ka ji ainihin kai kawo a ƙirjinka, a zuciyarka kenan. Wa in aftakan nasu wa aftauka, ko da mutane sun tema fatawa suna son su gamsar da kai, in dai zuciyarka bata gamsu ba, to ka ƙyale wannan abu. Shine abin da ake wa in aftakan nas afta wa aftauka, ko da mutane sun tema fatawa sun ce kaza ne kaza ne, amma zuciyarka bata nutsu ba, to ka tsaya kan wannan abu, domin wannan abun akwai matsala a cikinsa. Malai ce hadisun hasanun rawahu Ahmadu wa Darimi fi musnadaihima. Mun samu hadisi ne wannan daga Imamu Ahmad da Imamu Darimi a cikin musnadai nasu, ko ne da Musnad, to a cikin su kowanne ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisai ƙwaya biyu ma'ana ɗaya suke bayarwa. Albir don aikin alheri, kana son ka yi, kana son a yi mashi, kana son ga mai yinsa. Duk abin da yake laifi ba ka son sa, ba ka son wani ya ga kana yi, kai ba ka son ga wani yana yi. Wannan shi ne abin da hadisi ke koya mana, cewar mu so abin kirki, mu kyamaci abin kishiyarsa wanda shi ne ba abin kirki ba. Kuma tarbiyya ta addini haka ta koya mana. Shi musulmi kullum yana jin daɗi idan ya ga ana bin Allah, baya jin daɗi idan ya ga ana saɓa wa Allah. Kuma wannan shine musulmi na gari, kuma shine musulmi da ake masa kyakkyawan fatan cewa wannan shine yake kan turba, yake kan hanya ta gari wanda ba ɓatacciyar hanya ba. Amma duk mutum ga ana saɓon Allah yana jin daɗi, za ka tausaya masa. Eh, sauƙi sauƙin ta a ce musulmi ne ko? Sauƙin ta kenan. Kaga kafiri ne nauyi kan nauyi, dawa ga kafiri kuma ga ya ɗaurewa ainihin a laifi gindi a ita yi ko? Ya ɗaure masa ainihin ya tsaya ya yi uwa ya makarɓiya a ita yi. Kaga laifi kan laifi, ga kafircinsa ga kuma laifi da ya zo ya ɗaure a ci gaba da yinsa. Allah ya samu dace. Mala ya ci gaba da bayani na hadisai da Mala ya tattaro mana, ya ce wa an Abi Sirwa'ata bi kasri sin al-muhmala wa nasbiha. Za a yi wa sinu kisra ko kai masa fataha, duk ya inganta ijmalan masu zabadin sunaye. Uqbah bin Harith, sunansa Uqba dan Haris radiyallahu anhu, Allah ya kada a gare shi, annahu tazawwaja ibnata aw annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab. Annahu tazawwaja, lalle shi ya auri ibnatan wata ya li Abi Ihab bin Aziz, ga ainihin shi wani da ake cewa Ihab bin Aziz, yarsa ce ya aure ta. Bayan ya aure zai tare da mace. To, kasa a wannan lokaci waje ne, wani lokaci ne mai daɗi. Aure na farko ne, ko na biyu ne, ko na uku ne, ko na huɗu ne. In dai sabon aure ne, sunan sabon aure. Ko bazawara ce, budurwa ce, duk ɗaya ne, sabon aure sunansa, kuma shi a wajensa wannan sabuwa ce fil, don bai santa ba. Akwai wani ɗoki na musamman, wata murna ta musamman. Wannan bawan Allah fa'atattuhu imra'a, sai wata mace ta zo masa, faqalat, sai ta ce, inni qad arda'tu Uqbata wallati qad tazawwaja biha.
Ni haƙiƙa na shayar da Uquba da wacce ya aura. Kun san a ƙa'ida addinin musulunci akwai wasu mataye da ƙur'ani ya lissafo su, ya haramta wa ainihin al'ummar musulmai wannan matayen. A jerin waɗannan matayen akwai wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati. An haramta muku iyayenku wanda suka shayar da ku, ba iyayenku wanda suka haife ku ba, wanda suka shayar da ku. Sun ƙasashen Laraba suna da al'ada irin wannan. Ɗaya kenan. Wa akhawatukum min ar-rada'ati, kuma an haramta muku ƴan uwanku wanda kuka shayar mata, ku aure su haramun ne. Zai iya yiwa wannan shekararsa 50, wannan shekararsa 30 kuma, amma zai iya yiwa mutum ɗaya ta shayar da su, zai iya yiwa. Wannan shayarwar idan aka yi ta haramun ce. Malamai suna da sun duba ayoyi da hadisai, sun bibiyi ainihin sharuɗan da ya kamata a ce an samar da ainihin wannan haramcin. Daga ciki suka ce kar ya zanto wannan nonon da aka sha da ɗan adam ne. Nonon da aka sha, wannan ya sha, bayan wasu shekaru da yawa wani zai ƙara sha. An gane? Ɗan adam kenan. Amma da za a ce ga wata akuya ko wata saniya ko wani ko wata raƙuma, taguwa kenan kuke ko wata taguwa, sai yara suka zo suka samu matsala, ba su da nono wajen iyayensu, iyayensu suna da matsala kai, sai aka zo ake shayar da su da wannan nonon, suka rayu da shi har suka ɗan samu su fara cin abinci. To wannan baya ɗaukar hukuncin shayarwa da zai haramta auratayya a tsakaninsu. Kun ga sharaɗin cewar sai ɗan adam kenan ko? Yawwa.
Wayannan dabbobi.
Na'am?
Wayannan dabbobi ne.
Yawwa, ba ɗan adam ba ne. Yawwa, ɗan adam ne idan aka sha to ya haramta. Eh, sai kuma za a samu ainihin shayarwar nan ta kasance cewar ba mutum ne babba ba. Ba mutum ne babba ba. Za a shayar ne a lokacin da ake shayarwa, ba lokacin da mutum lokacin wannan shayarwa ta yi masa ba. Kamar yaro ƙarami, suka ce ma shayarwar sai zanto cewar sai an sha sau biyar. Sau biyar. Misali, zai zo sha yanzu ya ƙoshi, goma ya dawo ya sha, jibi haya kwana 4 sai aka tsaya nan. To wani suka ce iya nan ba zai haramta aure ba, sai ya kai biyar. In ya kai biyar nan kuma suka ce ko da za a zo a sha, shi mai shan ba bai ƙoshi ba amma ya sau ɗaya, goma ya zo sha bai ƙoshi ba, gata ya zo ya sha bai ƙoshi har ya kwana 5, to an wannan biyar ta cika, to ya haramta aure, ya haramta tsakanin ku da duk wacce ta sha wannan nonon da wannan namijin, aure ya haramta tsakaninsu. Sai kuma sharaɗi na ƙarshe ko wanda suke kawo daga cikin malamai shine cewa shi ba wannan fa wanda ya sha nonon nan a kansa kaɗai haramcin yake na auratayya da wacce ‘yar uwar tasa, a kansa da abin da zai haifa. Amma wansa ko ƙanansa A ba shafe su ba.
In bai sha.
Mun gane? Eh. Yanzu kana da misali, kana da kane, sai aka je aka shayar da shi a wani waje. To ita wani wata shayar da shi za ka yi zaka aure ta. Kwarai kuwa, kai mu bai shafe ka ba. Ko kuwa wacce suka sha nono tare, za ka ji ka aure ta. Kai za ka yi aurenta, kuma za ka yi auren yarta. Duk bai shafe ka ba, shi kaɗai ta shafa da kuma abin da zai haifa.
Sai haka.
Allah ya samu dace. Duk wannan hukunce hukunce mu alhamdulillah babu da wannan shayin ba a ƙasar mu ko ba ma yi.
Sai dai gaskiya.
In ana samun wannan bai wuce a ce an mutu abu yaro ko?
Yau sai haka.
Akwai mai shayarwa kuma ko? Sai ta karɓi yaron. Amma dai haka lafiya lau a ce da aka yaro a shayar, gaskiya ba mu da wannan al'adar, ba mu san wannan ba. Eh, amma su Laraba wannan abu ne mashhur, har yanzu suna yi. Ba wajen na aka yi, har yanzu ana yi. Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
To ita wannan ba wannan mata ta zo, wato ta gyara ruwa ko ta bata ruwa ake cewa.
Lallai kam.
Eh, ta zo ta ce ta shayar da shi, ta shayar da wacce ya aura. To me ya ce? Faqala laha Uqba, sai Uqba ya ce mata, ma a'lamu annaki arda'tini wala akhbartini. Sai ni ban sani ba, ke baki ce kin shayar da ni ba, ki kuma ki ban labari kin shayar da ni ba, ni ban sani ba. Farakiba ila Rasulullah sallam bil Madina, sai ya hau abin hawan sai ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu, sai tambayi Annabi ga mai ga mishi abin da ya faru.
Mm.
Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaif, to yaya, wa qad qila, haƙiƙa an riga an ci an shayar da kai. Ai ba wani hukunci kuma, khalas an gama. Fa faraqaha Uqba, sai Uqba ya rabu da matan nan suke ta. Wa nakahat zawjan ghayrahu, sai ya auri ta mace daban ba wannan ba.
Mm.
Ai ta auri wani namijin ba shi Uqba ba, ita wannan matar. Kun ga ai wannan akwai tsantseni, akwai yadda da addini. Ka yi aurenka, ka duba irin diddiba su wasu da biye-biye irin namu, a zo a ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Amma dai an dai zo an kaddamar, an ce ana so, an ce eh to shikenan a zo a ɗaura aure, kawo abin da ake kawo, ka kawo. To yi an zo an ɗaura aure, kuma za a zo a ce za a tare, kuma a zo a ce a'a, wata bai Allah ta zo ta ce kaza. A kan ba tsoron Allah kusa ta ba za a yi ba. Tunda shi ya ce bai san mata shayar da shi. Duk wata ce ta shayar da shi, kuma wace ma ya aura ta shayar da ita. Ai ba maganar ƙarya, ba maganar musu. Kai da aka shayar da kai kana da wata magana za ka yi, kasu sai aka shayar da kai, gida baka labari kai ma. To shine ya rabu da ita, ta auri wani namijin ba shi ba.
Mm.
Wannan ruwaya ta Imam Bukhari ce. Na'am, wannan kalmomi ne, suna ne kawai. Bi ƙasar hamza ihab kenan. Aziz bi fitai da aini wa bizai mukarrara. Ai aziz da ainihin zai mukarrara ne, za bayan ita akwai yawa akwai zai, shine mukarrara din. Aziz. Wa an al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu qala حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. معناه اترك ما تشك فيه وخذ ما لا تشك فيه. Mun samu hadisi daga Hassan bin Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifinsa. Al-Hassan bin Ali jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ne babban jikansa ba. Amma dai shi ne babba. Amma dai akwai gidan Zainab, wanda idan kuma ce ba Annabi sallam in yana sallah Ya ɗauke da ita in zai tafi sujjada sai ya ajiye ta.
Sallah.
Ai ta girma Hassan, ta girma Hassan. Wannan Hassan ya cikin sigaru as-sahaba, ƙananan sahabbai, yara matasa na sahabbai. Lokacin da Rasulun ya fati shekararsa 10 ne, shekararsa 10. Kuma wannan bawan Allah ya zama dalili na dakatar da zubar da jinin musulmai, wanda Annabi sallam ya yi bushara da wannan abin da zai faru, ya ce wannan ɗan nawa zai sulhunta wasu manyan ƙungiyoyi da suke faɗa. Kuma haka ta faru. Mahaifinsa bai ji daɗin mulki ba gaba ɗaya, tun daga fara mulkinsa har gamawarsa bai ji daɗin mulki ba. Amma da yake tarbiyyar annabi ce, wannan bai girgiza ba ko bai ja da baya ba, ya ci gaba da ainihin me a haka yake yin halifanci, a zo a karantar kuma a je a yaƙi, kuma a yaƙi kafirai, su kuma 'yan tawaye su ma a buga da su. Haka aka yi ta yi har sai da khawarij suka zo suka soke shi, suka kashe shi. Khawarij ne suka kashe shi. Kuma a zo a wani lokacin mitin suka yi, suka haɗu kamar yadda gana wa malamanku lokacin Boko Haram, haka aka yi ta malamanku ko wannan malamin za a je a masa, wancan ma haka, ga lokacin za a je a kashe wani. To haka aka saka kulla za a je a kashe Muawiya da Amr bin As da Ali bin Abi Talib a lokaci guda, a rana ɗaya, kuma ba gari ɗaya ba. Da amma su wanda aka tura, wanda ya rahin sa'a shine wanda ya kashe Sayyidina Ali, domin ba sa'a yi ba, rahin sa'a yi. A ce ka kashe sahabin annabi babba irin Ali, ina magana ka ce ka yi nasara? Ai ba nasara ka yi ba. Su waɗancan ba su yi nasara ba a rannan Mu'awiya bai fito ba, shi kuma Amr bin As an kai masa suka ba a same shi ba. To daga lokacin aka fara ba da ainihin kariya ga shugabanni daga lokacin. Kuma kafin wannan me aka yi? Ba an kai Sayyidina Umar ba? Yana sallama aka yi masa, ko ba haka ba? To Sayyidina Hassan yana karɓar wannan shugabanci na mahaifinsa, sai ya kira Muawiya ce a dakatar da zubar da jinin musulmi, ku je mulki dai je ka zama kai ne halifa. Sai ya miƙa masa komai. Shi gina ne da dama rigima ta cewar shi bai yadda ba, bai yadda ba, yana ja saboda shi yana ganin sai an kwato jinin Usman. Shi Muawiya sai an karɓi duk wanda suka kai Sayyidina Usman, sai an zo an musu ainihin haddi. Shi ku Sayyidina Ali cewa ya a'a, ita haddi zai yiwu, amma sai daula ta zauna. Idan daula ta zauna, duk mai laifi za a kamo shi, kowaye bai fi ƙarfin kowa ba. To shi kuma ya da ya ƙi mu baya, ya ta da rigima, aka zo aka yi ta an kashe al'ummar musulmai. Allah ne san mutum nawa aka kashe. Amma duk wanda aka kashe ba kafirai ba ne ba. Domin Allah ta'ala ya faɗa mana a Qur'ani cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan da kafirai ne, Allah ba zai kira su da ainihin mu'mine ba, sai kira su da wani sunan. Ashe wannan baya korewa, a yana tabbatar maka da cewar wasu da wasu za su iya haɗuwa samu saɓani har a gwabza kenan. Zai iya yiwuwa.
Sosai.
Eh, to haɗuwa ba za ta sa ka zama kafiri ko ya zama kafiri ba. Kowa yana da ainihin nasa ainihin dalili, amma dole ɗaya ne mai gaskiya fa. Eh, duk inda ta yi sa Annabi sallam ya yanke hukunci, ya ce akwai wata ƙungiya wacce take ‘yar tawaye, shine fi'atul bagiya. Eh, ‘yar tawaye taqatuluhu Ammara, Za su kashe Ammar. To da aka zo sai zanto Ammar bin Yasir yana ainihin ɓangaren Sayyidina Ali. Da aka zo gwabza na a wannan yaƙi Siffin, ana aka kashe shi. Waye kenan, a wani ɓangare yake? Wace ce ƙungiya wacce take ta ƴan tawaye ta Mu'awiya? Kaga Sayyidina Ali shi ke da gaskiya. Amma wannan kuma yake cewa dan an ce dan tawaye ba ana nufin kafiri ba ne.
Kafiri ba.
An gane? Yawwa, ba ana nufin kafiri ba ne. Eh, Allah samu dace.
Amin.
To wannan Sayyidina Hassan yana da darajoji da yawa. Akwai abin da yake aikatawa mutane da yawa ba su aikata, in sun aikata su ba su da wani darajar. Akwai masu irinsa a garin nan ko muna gani, akwai wanda kuke cewa zawa ko mutum mai ɗanɗani shine mutum ya auri mace ya sake ta ko tawahi ma ba haka yake ba. Ai Sayyidina Hassan haka yake, amma ba irin namu ba. Shi zai auri mace, in ya auri mace, in ta yi sallama ta sai mata kyauta. To Sayyidina Ali ta mutanen Kufa ya ce ku daina aurawa da Hassan 'ya'yanku. Suka ce ya khalifa, wallahi In dai Hassan zai nemi 'yan za mu bashi, in dai zai nemi 'yan wallahi za mu bashi.
Ahlul Baiti dai.
Saboda me? Saboda jinin annabi ne.
Annabi ya.
Mai Bidaya wan Nihaya Ibn Kasir a cikin sirarsa yake kawowa, yake cewa ya taɓa sakin mata biyu. Da ya sake su sai ya tura yaransa, ya ce ka kai musu wannan, ka kai wancan, kuma ka saurara ka ji me za su ce kowace. Da ya kai a wancan ya ce to na gode, in ka je ka gaida shi ka ce na gode, alsakar alheri. Da ya kai a wancan ta garin kuɗin ta yi haka, sai kuɗi yan kaɗan ga masoyi abin rabuwa. Da ya dawo sai ce me suka ce? Ga wasu ta ce ta gode, ta gode, ta gode, alsakar alheri. Wannan kuma ga abin ta ce, ka koma ka ce mata na dawo da ita. Wani Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara da a gare shi, ya yi koyi karatu a wajen mahaifinsa da sauran malamai sahabbai. Ya zama malami mai koyarwa, mai karantarwa, kuma Allah ya hore masa dukiya, yana yanta bayi, yana ba da sadaka da kyauta. Wannan kuma duk sahabbai mafi yawanci haka suke, da haka sahabbai suke. Tarbiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a koya musu tara abin duniya su yi rowa ba. Abin da aka koya musu in sun tara su baya, kuma bayo ba ta hana su samu. Eh, haka Annabi ya musu tarbiyya. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara yadda a gare su. Shi ne yake cewa na haddace daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yana yaro kenan, kun gani ko ya riƙe kenan. Eh, da amma ya ribo, ka ƙyale abin da kake kokonto, ila ma la yuribu, ya zuwa abin da baka kokonto. Duk abin da kake kokonto a kansa, ka ƙyale shi har sai ka sami yaƙini sannan ka aikata. Duk abin da kake kokonto a kansa, kawai ka je ka aikata. Mun gane?
Na'am.
Wannan babi na ibada da babi na ainihin cinikayya ta rayuwa, wa cinikayyar kasuwa, ciniki sabo ne ya zo da kaji zuciyarka ta nutsu da abin, kawai ka je ka cigaba da kayanka. Da ka ji zuciyarka ta nutsu, to ka dakatar, ka tambaya ka je abin yake. Yi na ba da misali satin da ya gabata ko akan irin wannan cinikayya ta zamani da ake ko ta intanet, za cinikayya ta kuɗa, ka sai dala, ka sai kaza ko. Eh, kaga wani da muka tambayi malami sai ka zo kai ta yi abu, kuma kai kanka kana jin kaikayi, anya wannan halal ne kuwa, anya ko daidai ne wannan ko anya kaza ne kuwa. Na'am, shi ne malam ya ce rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Ma'anahu utruk ma tashukku fihi, ka ƙyale abin da kake kokonto a cikin sa, wa khudh ma la tashukku fihi, ka riki abin da baka kokonto a cikin sa. Malam ya ci gaba da cewa wa an Aisha radiyallahu anha qalat, mun samu hadisi daga Aisha binti Siddiq, As-Siddiqa binti Siddiq ko? Allah ya ƙara a gare ta, tace kana li Abi Bakr Siddiqi radiyallahu anhu gulamun. Wannan daga cikin tarbiyya ta karatu, mafi yawanci malamai za su ambaci mahaifansa a cikin karatu, ba sa cewa kana abu kaza, a mafi yawanci sun faɗin sunansa kai tsaye. Da na ga mahaifinta ne, ce ba Abubakar ya kasance yana da yaro, wato yana da bawa kenan, an gane ko? Yukhriju lahu al-kharaj, wanda ya sanya masa abin da zai bashi kullum, ya fitar masa da abin da zai bashi kullum, ya je ya nemo, in ya kawo duk sauran ya zama nasa. Misali zai kawo mai dirhami ɗaya misali, ke je samu dirhami biyu ko uku, to bin nan ko uku, a bin nan nasa ne, ko ɗayan nan nasa ne, ɗaya da ake buƙata zai kawo. Wa kana Abubakar ya akulu min kharajihi, Abubakar ya kasance idan ya kawo masa yakan ci daga wannan ainihin mai wannan kuɗin abin da ya sa masa na haraji. Faja yawman bi shay'in, sai ya zo wata rana da wani abu, fa akala min Abubakar, sai Abubakar ya ci daga wannan abun. Fa qala hul gulam, sai wannan yaron ya ce masa, wannan bawan nasa ya ce masa, tadri ma hada, ka san meye wannan kuwa?
Na'am.
Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce, wa ma huwa, me shi, to menene? Fa qala, sai ya ce, kuntu takahantu al-insani fil jahiliyyati wa ma uhsinu kahana aw wa ma uhsinu kihana illa anni qada'tuhu falaqitani aw falaqiyani fa'atani bidhalika hadha alladhi akalta minhu. Yace kuntu takahantu li insani fil jahiliyya, ya ce lokacin jahiliya na yi wa wani bokanci, nema wani dan kulumboto haka ne masa, wato ya zo in ce in masa wani abu ne, ya ce kuma ni wa ma'usinul kihana, ban kasance na iya ba, ban iya kyautata ta ba, ban kore akan ta ba, amma saboda illa anni khada'atu, kawai na yaudare shi. Eh, ai kusa haka ta tsubu da wannan abubuwan, wayo ne kawai, in ka iya wayo wallahi yanzu na ya ci kuɗi, ya ka samu kuɗi. Ƙwarai kuwa ka iya yaudara sosai, yanzu nan mutum ya zo wani kallon sa kawai za ka wallahi sai ka masa, kana faɗa ai ka sai kai dace da abin da yake cikin zuciyarsa ya kawo ka, ka yi da ka zama Allahnsa. Ƙwarai kuwa, da abin da ya ce da za ka yi, ƙwarai kuwa. To ya ce shi ba ƙwararre ba ne akan harkar. Falakiya ni, sai muka haɗu da shi, sai ya haɗu da ni, fatsani, sai ya bani bi zalika hadha alladhi akalta minhu, wannan abin da ainihin ka ci yanzu, to sai ya bani sakamakon wancan aikin da na masa lokacin jahiliya. To me zai faru? Fa adkhala Abu Bakrin yadahu, sai Abubakar ya sa hannunsa a bakinsa, faqa'a, sai ya yi amai, faqa'a kulle shay'in fi batnihi, sai ya yi amaya da duk abin da yake cikin cikinsa, da wannan wanda ya kawo da wanda ma ya cika mashi, duk shi da ya fito da su. Saboda me? Saboda ainihin tsantseni, kyamatar abin da ba halal ba. An gane?
Na'am.
Yawwa. Saboda duk abin da Allah ya haramta, duk abin da Allah ya haramta shi, to ya haramta cin kuɗinsa. Yanzu ga kare ne, Allah ya haramta a ci ko? Ya haramta ka ci kuɗinsa. Amma zai iya halatta ka ci kuɗinsa. Me za ka ci? Kuɗin kare ka ci ko kuɗin ilimin da koya kare? Misali, alkalmin mu'allam, karen da aka sanar, aka koya masa karatu, ya zama mai ilimi ne. Wannan karen ai ba kare kake sai, ilimin kake sai. An gane? Amma kamar jaki da sauran abubuwa, saboda amfanukan da za a yi da su, za ka yi sai da su. Amma in ci za a yi, to haramun ne kai inda za ka saidawa wanda za su ci, haramun ne. Amma Alhaji Bello yana da jakuna ne, kuma ina son jaki, kuma ina me zan da jaki?
Ɗaukan kaya.
Zan ɗau kaya, zai mun aiki kala-kala, ko ba haka ba?
So Alhaji Bello dole sai mu ba sai mun jaki don in ci ba, don yi amfani da shi ne a gidana. Wannan ba haram ba ne. An gane?
Na'am.
Amma wannan daga cikin abin da aka haramta shine hulwanul kahin, shine wannan wato wannan kuɗin da za a ba shi boka, haramun ne wannan, haramun ne. Duk bokancin da mutum ya yi aka ba kuɗi ya ci haram, ba halal ya ci ba, haram ya ci. Rawahul Bukhari.
Na'am.
Imam Bukhari ya rawaito na hadisi, ya ce al-kharaju shay'un yaj'aluhu sayyid, wani abu ne da shugaba yake sanyawa ala abdi akan bawansa, yu'addihi ila sayyidi, shi bawan da zai bayarwa zuwa wannan shugaba nasa, kulla yawmin, kowace rana. Wa baqi kasbihi yakunu lil abdi, sauran abin da ya samu to zai kasance na bawa ne. Kuma da na bayani da wancan kan bawa ko. Na'am. Sai hadisi ina ga shi ne na ƙarshe, na kusan ƙarshe. Malam ya ce wannan malam kamar ya yi tsallake to ruwayar ya ba Nafi'u ba ɗalibin Umar ba ne. Ɗalibin ba ɗan Umar ne. Abdullahi bin Umar shi ne malamin shi Nafi'u.
Na'am.
Ta amma dai Abdullahi ne ya bashi wani labarin, ya ce wa an Nafi'in, mun samu da wani hadisi ga Nafi'in
Na'am.
Maula Abdullahi bin Umar. Maulansa ne, kuma yana da cikin manyan ɗalibansa. Kusan ma ruwayarsa ana suna sa mata ainihin wato silsilatu zahab, wato ruwaya ce wacce take ana ganin Maliku yana ganin ba ruwaya da tafi ta inganci ma.
Na'am.
Daga
Abdullahi.
Nafi' Abdullahi bin Umar an Umar bin Khattab ta fi kowace inganci. Malik an Nafi', shi Nafi' ai malamin Imam Malik ne, domin tabi'i ne shi. Ko Imam Malik ba tabi'i ne, tabi'u tabi'i ne. An gane? Yawwa. Yace anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu kana farada lil muhajirin al awwalin 4000. Yace Umar bin Khattab lokacin yana halifa ya sanya wa ainihin muhajirai duk wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, ya sanya musu su ne al'awwalin na farko kenan, su ne ainihin mutanen Makka kenan wanda suka koma Madina. Ya sanya musu duk wata za su 4000 dirham, za su dirhami 4,000 kowanne ɗaya daga cikinsu duk wata. Wa farada libnihi, ya sanya wa ɗansa shi Abdullahi kenan 3500, ya sanya masa 3,500. Ya rage da nawa kenan? Da 500. A to ya aka yi mata sai suka tambaye shi, faqila lahu, sai aka ce masa huwa min al-muhajirina falima naqastahu? Tashi shi ma yana cikin muhajirai, me yasa ka raga kai masa ragi, ka raga masa kuɗi baka cika masa ba? Faqala, sai ya ce inna ma hajara bihi abu, shi ya babansa da hijira da shi. Wai ku duba dan tsayi, in ba kuma ce ba, Abdullahi bin Umar bai halarci yaƙin Badar ba, yana yaro. Uhud ma bai wannan ba, ina ga sai Khandaq. Tsakanin ina ga Uhud ne ya je, ina ga an je da shi Uhud lokacin ya kai ya balaga.
Eh, nan ne suka
Saboda zuwa da aka ga bai balaga ba, zuwa da aka zuwa aka yi da shi, ba shi kawo kansa da kansa ba, bai san daɗin duniya ba, bai mallaki komai a garinsa ya rasa ba. Shi ko wancan ya baro gidansa, ya baro dukiyarsa, dole da mu'amalarsa ya baro garin. Kun gane bambancin? To sai ba zai daidaita su ba. Kai zuwa aka ne, na zo da ina ɗan ƙare, na san wata duniya ne, na san tashi hankali, na san madaɗin garin, ina ɗan yaro na. A nan da ya tashi a nan ya saba da mu'amalarsa a garin Madina. Na'am. Ya ƙulu laisa huwa kaman hajara bi nafsi.
Shi bai kasance daidai da wanda ya zo da ya hijira da a karan kansa ba. Shi zuwa kai da shi, yana so baya so an tura shi, ko ba ga ba ne? Shi ko wancan kawai bin Allah da manzo ne sai suka ya baro garin.
Ya sa Ya sa aka
Eh, kuma wani Abdullahi bin Umar yana cikin sahabbai wanda suke da wasu matsayi daban-daban daban wanda ba wanda ya taka wani matsayi irinsu. Yana da cikin sahabban da ba su shiga rigimar sa, duk rigimar da aka yi da tsakanin ɓangarorin bai ba wanda bai shiga ba, shi bai shiga ba, bai goyi bayan wannan ba, bai goyi bayan wannan ba, bai kuma cewa ne daga sauran gaske kawai bai ruwa da kowa, ya koma ya ja gefe. Duk abin da mahaifinsa yake ba, mahaifinsa jan kunninsa ya yi ga wani halifanci. Ya saba mahaifinsa? Bai saba mahaifinsa ba. Amma sai da ya zanto Abdullahi bin Umar yana iya ba da kuɗaɗe da kowa ke mamaki, sai zan mai kuɗi ya shirya ainihin dawakai na yaƙi a ji a yi jihadi saboda albarkacin bin mahaifi, addu'an mahaifi. Mahaifinsa saboda waliyi ne na gaske, ba ɗan jabu ba ne, original ne waliyi. Eh, sai na Umar duk abin da za a shiga na mulki ya hana shi, kuma bai shiga ba har yawan duniya. Sai dai je ya nasiha abokansa ne, kamar Abdullahi bin Zubair abokinsa ne, kai masa nasiha, kai masa nasiha. Duk wanda yake ciki zai kai masa nasiha da abokai, amma iya abin da zai iya kenan. Allah ya ƙara da a gare su gaba ɗaya. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babi. Wa ana Atiyata bin Urwata as-Sa'di as-sahabi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wala yablughu al-'abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran lima bihi ba'su. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi ne da'ifi, amma ma'anarsa mai kyau ce. Eh, mun samu hadisi daga ainihin Atiya bin Urwatu Sa'adi sahabi, Allah ya kada a gare shi ma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablughul abdu, bawa baya isa an ya kuna min mutuke, ya kasance daga cikin masu takawa, hatta ya da ma la ba asabi, har sai ya kyala abin da babu laifi a cikinsa, tsoron lima bihi ba a son kar ya faɗa cikin abin da yake da laifi. Eh, so da yawa lokacin da ka ƙyale abin da bawo yake cewa ana ƙyale halal da kunya, ko ba ka ba ne bawo yake faɗa. Eh, saboda wani abin halal ne in kai shi kuma sai ga ya akwai matsala a ciki, sai ya ƙyale shi. An gane? Yawwa, Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babin, kuma in Allah da nan mu tsaya. Allah ya amfana da mu da abu da muke karantawa. Allah ya sa mu zuwa garin mu akan ba. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi sabon babi, babin 69, babu istihbabil uslati inda fasadi zaman aw al khawfi min fitna fi din wa wuqu'in fi haram wa shubuhati wa nahwiha. Insha Allah, Allah ya kai mu lafiya.